سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ga shi da ikonsa ya tara mu a cikin wannan makaranta mai albarka, makaranta ta malaminmu, abokinmu, Malam Adam Umar D Wadata, domin munasaba ta yaya ɗalibai a cikin wannan makaranta mai albarka, makaranta wadda take da taken suna Uswatun Hasana. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, wannan taron namu Allah ya sanya mishi albarka. Wannan ɗalibai da Allah subhanahu wata'ala ya ƙaddare su da sabke Alƙur'ani, wasu ma daga cikinsu sun haddace Alƙur'ani tun daga Baƙara har Nasi, ko in ce tun daga Suratun Nasi har zuwa Suratul Fatiha. To Allah ya sanya makaratun nasu albarka. Allah ya sanya makaratun nasu albarka. Ya ‘yan uwa, wannan taron tare da mayyan malumma, kuma an ce mu tashi mu ce wani abu. Da Malam Adam ya ce in zo in ce wani abu, na aza ai yara ne wanda za ka taimaka dabaru haka samu ka ce ya awo kaka huci. Sai na shi wani ga abin ashe ba haka ba ne. To ina roƙon Allah subhanahu wataala ya sanya albarka a cikin abin da za mu ɗan tunatarwa da shi. Maudu'in da an ka ba mu shine maudu'in da zai karantar da mu falalar ilimi da kuma ma'abuta ilimi, wanda falalar ilimi da ma'abuta ilimi ba ɓoye take ba ga dukkanin mai hankali. Dukkanin mutum mai hankali ya san lalle Allah ya fifita ma'abuci ilimi da wanda ba shi ba, wanda da ilimin ne Allah ya bambanta mutum ɗan adam da dabba. Duk wata ɗabi'a, duk wasu halaye wanda ɗan adam yake da su, to dabbobi ma suna da su. Duk wata ɗabi'a da ka sani gare ka, to wannan ɗabi'ar dabba ma tana da ita. Wata dabba ma ta hika ƙwarewa a cikin ɗabi'ar. To amma bambancin ka da ita shine ilimi. Ilimi, da ilimin ne Allah ya fifita ɗan adam akan duk wata halitta. To kuma sai Allah ya darajantar da dukkanin masu ilimi wanda sun ka tsayu suna neman ilimi, sai Allah ya bambanta su da wanda ba su ba, hatta cikin mutanen. Ɗan adam yana da karamci, Allah ya karrama ɗan adam. Ƙur'ani Allah bayyana mana wuri daban-daban, ɗan adam yana da karamci. To duk karamcin ɗan adam idan bai neman ilimi, to kuma wannan karamcin ba zai same shi ba. Shi yasa ake so ga mutane domin su kasance wannan fifikon da Allah ya musu da dabbobi ya tabbata gare su, to su tabbatu wajen neman ilimin nan, saboda shi ne Allah bambanta su da dabba. Kuma za mu ga babanmu Annabi Adam alaihi salam, da ilimin nan ne Allah ya fifita shi akan mala'iku. Kudi mala'iku yadda Allah ya bayyana mana su da matsayinsu a wurin Allah, falalarsu, amma tare da wannan sai Allah ya fifita Annabi Adam akan su. Saboda mi Allah ya fifita Annabi Adam akan su? Saboda ilimi.
To ashe tunda da ilimi ne Allah yake ɗaukaka darajar mutane, akwai taɓewa da hasara ga mutunan da ya zaman shi baya neman ilimi, kuma akwai hasara ga mutunan da ya zaman shi ya yarda ya tabauta ga Allah ba akan ilimi ba. Akwai taɓewa da hasara ga wannan mutum, saboda ƙa'ida ta ibada, Allah ba a bauta mai da jahilci. Shi yasa ku diba manzon rahama Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kakin Allah ya aiko shi zuwa ga al'umma matsayin manzo, Annabi tashin shi garin Makka, lokacin da ya shiga shekara ta 40, sai Allah ya sanya mai son ƙauracewa daga cikin mutanensa, sai ya koma can wajen Makka, can bisa duwar watsun na Makka, ya samu wani kogo ya shige wannan kogon, yana bauta ga Allah, yana mai kirdado dangane da shari'a ta Annabi Ibrahim a.s. Saboda ya lura abin da mutanensa suke a kai suna akan bata ne. Saboda mai hankali lahiyayye da ya ga ana bautar wani abu wanda ba Allah ba, ko da ba a baka ilimi ba, ko da babu wahayi mai karanta da cewa Allah shi ne ya cancanta a bauta ma, kai dai da ganin mutum na bauta ma gumki, wanda gumkin nan shi ne yake sassaƙa shi da hannunsa, ko ya tai ya sai ya kuɗi ya so shi ya zaka yana bauta mai, ka san dai ba aikin hankali ba ne, ka san ba aikin hankali ba ne. To shi yasa manzon rahama, saboda wannan ɗabi'a ta mutanensa da suke yi, Allah ya karantar da shi, ya sanya mai cikin zuciyarsa, cikin tunaninsa cewa mutanensa ba su akan daidai, sai ya zaɓi ya ƙaurace musu, sai ya shiga wannan kogo, wani lokaci kwana 10 ko kwana 15, wani lokaci wata guda ma yake yi. Maluma sun ce tsawon wata 6 Annabi ya kasance yana yin haka, kakin Allah ya aiko mala'ika Jibril zuwa gare shi. To kun ga muhallin shahidi wannan zancen, manzon Allah ƙauracewa yake yi, yana kirdado yanzu ya bauta ga Allah akan basira, ba akan wannan aƙida ta mutanensu ba. To yana cikin wannan halin domin a karantar da mu Allah bai yarda a bauta mai ba sai akan ilimi. Allah bai yarda ba ka ci gaba da yin ibada akan shakka da kwankwanto. Dole sai kana da yaƙini akan abin da za ka bauta ma Allah da shi, ka san abin da Allah yake so, ka san abin da Allah baya so. To saboda wannan sai Allah wahayi na farko, Annabi yana cikin wannan halin, sai Allah ya aiko mala'ika Jibril zuwa ga manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan yana son in bayyana mana cewa ne Allah bai yarda ba a bauta mai akan jahilci, kuma domin mu san haro muhimmancin ilimi. To yanzu da Allah ya aiko mala'ika Jibril zuwa ga manzon rahama, Allah ya aiko shi ne da wahayi. To wahayin, abin da saƙon da yake isarwa a cikin wannan wahayin da Allah ya aiko mala'ika Jibril, saƙon yana karantar da cewa ɗan adam ka nemi ilimi, ɗan adam ka nemi ilimi. Saboda ƙa'ida, inna Allah la yu'badu bil jahali, ba a bauta ma Allah da jahilci. Allah ya aiko mala'ika Jibril zuwa ga manzon rahama da ayoyi guda 5, wanda saƙon da wannan ayoyin suke karantarwa shine ɗan adam ya nemi ilimi, ya nemi ilimi, ya san Allah da ya halice shi. Hadisul qudusi, Allah ya ce: "Arifuni qabla an ta'buduni, fa in lam ta'rifuni fa kaifa ta'buduni." Allah ya ce ka sanni gabanin ka bauta mini, har idan baka sanni ba, ya za ka bauta mini? Kaga duka wannan lalle yana karantar da mu cewa ɗan adam wajibi ne ya tashi nemi ilimi, kamar yadda Annabi ya bayyana cewa neman ilimi wajibi ne ga dukkanin musulmi. Musulmin nan namiji ne ko mace, wajibi ne ka tashi ka nemi ilimi, saboda ilimin nan ne Allah yake bambanta ka da wanda ba kai ba. Allah ya fifita Ma'abuta ilimi da wanda ba su ba. Allah yana cewa: "Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna?"
قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟
Na'am.
إنما يتذكر أولو الألباب.
Kun ga wannan aya, tambaya Allah yake yi. Allah ya ce, manzon rahama, ka tambayi su, ka tambayi al'ummarka, wai shin wanda ya sani yana zama daidai da wanda bai sani ba? Wanda sun ka nemi ilimin sanin Allah, sun ka san Allah da ya halicce su, suna zama daidai da wanda ba su ba? Ba za su san daidai ba. Allah ya ce kai, babu mai ganowa ya san da ba daidai suke ba sai ma abuta hankali, sai masu tuntuni da basira, su ne suke ganowa cewa akwai bambanci da wanda suke da ilimin sanin Allah da wanda ba su nemi ilimin sanin Allah ba, ba ɗai ba ne. To kuma har yanzu Allah wani wuri sai bayyana muna daraja mai kai makula tana nan ga ma'abuta ilimi. Ma'abuta ilimi su ne kullum Allah yake ta ɗaukar darajojinsu. Allah ya ce yarfa'illahu allazina amanu minkum.
يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات.
Kun ga ita ma wannan ayar, bayan can aya farko Allah ya karanta da mu cewa ba ɗai ba ne masu ilimi da wanda ba su da ilimi, ba su da gami. Allah ya ce ma'abuta tuntuni su ne suke gano ba ɗai ba ne. To wannan kuma aya ita ma ƙarar sai Allah bayyana mu da cewa yarfa'illahu allazina amanu minkum, sai ce wallazina utul ilma darajat. Kaga ma'abuta ilimi Allah ya sanya darajoji ta tare da su, Allah ya ɗaukaka su da darajoji wanda ba su lissahuwa, saboda mi? Ilimin da sun ka nema na su san ubangijinsu, su san abin da Ubangiji ya ɗora a kansu. Saboda wanda ya zamanin shi baya neman ilimi, a wurin Allah da shi da matacce ɗai. Ba sai ka karanto ba, afa man kana maitan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fi an-nas kama mathaluhu fi zulumat. Kaga ashe wanda baya neman ilimi, ko da nan duniya ana rayuwa da shi akai a kawo, yana da lumfashi irin yadda ragowar mutane suke da lumfashi, in dai baya neman ilimin sana Allah, shine yake ganin raye shiki, amma wurin Allah matacce ne, da shi da matacce duk ɗai. Yana cikin duniya ya ci ya sha, amma wurin Allah matacce ne, saboda baya neman ilimi, bai san Allah da ya halice shi ba. Manzon rahama bayan wanda ya bayyana muna mathalul ladhi yadhkuru rabbahu wal ladhi la yadhkuru rabbahu, annabi ya ce mathalul hayy wal mayyit. Misalin bawa mai tuna ubangijinsa da wanda baya tuna ubangijinsa. Wanda tashi yana neman ilimi, yana zikirin ubangijinsa, yana tuna ubangijinsa ko da yaushe, annabi ya ce da wanda ba shi ba, to wurin Allah kan misalin mai rai ne da matacce. Ashe mai ambaton Allah ko da yaushe, mai tuna Allah, ya tashi yana neman ilimi, yana tuna ubangijinsa sanadiyar halitta shi da Ubangiji yayi, da wanda ba shi ba, annabi ya ce kan misalin mai rai ne da matacce. To in ka dibi rayuwar da muke yanzu, wasu da yawa sun yarda su kasance da su da matattu duk ɗai. Saboda baka gane wannan sai lokacin da ka zo makaranta ta islamiyya. In ka zo ka ga mutane da suke hada-hada, suke mayar da hankali ɓangaren neman kuɗi, amma ka zo makarantun islamiyya ka gani, sai ga mutane suna da rauni. Wani duk nisan kasuwa, duk inda take, yana iya hankuri ya tai, gobe ma ya koma wata kasuwa, banda gobe ya koma wata kasuwa, shi bi ma haka. Sai ka samu cikin sati bai huce ini biyu ne gare shi na hutu. Kuma kasuwan nan da yake tahiya, akwai ran da yake zuwa bai samu riba, wahala kawai yake zuwa da ita, kuma bai hana gobe ya ta wata kasuwa. Neman kuɗi tukuru, Amma ga shiga makaranta yana shi wuya, koko sai ya ce bai da lokaci, wallahi wani babu lokaci, ka san ɗawainiya, Allah lalura ta yawa. Kaga ya yarda ɓangaren neman ilimi babu lokaci, amma ɓangaren neman kuɗi kam akwai lokaci, duk wahalar da ake sha. To da yawan mutane sai wanda Allah tsare mala haka ne suke, sun zaɓi wannan rayuwa, sun zaɓi wannan rayuwa, tare da cewa ba son rayuwa mai daɗi ba, tana nan ƙarƙashin karatu, tana nan ƙarƙashin karatu. Duk lokacin da ka zo ka yi karatu, to sai ka ji rayuwarka ta canza fiye da da, kuma sai ka ƙara tabbatar da kai kana da garanti ga Ubangijinka, saboda ka san Ubangijinka, ka san sanadiyar halitta ka dai, kana da mu'amala mai kyau tsakaninka da Ubangijinka, saboda kana neman ka san wahayin da ya aiko ga manzon rahama, kana neman ka san yadda zaka bauta mishi. To zaka ga in ka fara zuwa makaranta, yadda Allah zai gyara ɗabi'ar rayuwa, yadda Allah zai gyara ɗabi'arka, yadda rayuwa za ta yi maka sauƙi, yadda za ka riƙa jin daɗi da nishaɗi cikin rayuwarka. To amma kawar da kan da kai da karatu, ba kai ba zuwa makaranta, ba neman ilimi na addini, kai dai ga kana dai kuɗi ne ka sama gaba, sai Allah barka ta wahala, wahala ƙaruwa kawai take ta yi. To ashe lalle mu ta zuwa neman ilimi domin mu kasance cikin rayayyu. Amma idan mun ka zamana ba mu neman ilimi, to kaga Allah ya bayyana muna man da wanda ba su neman ilimi da su da matattu duk ɗai. Allah ya kare mu. Mu sani ilimi wanda kake zuwa nema, idan Allah ya hore ma kana zuwa makaranta, to barka ji falala ta mutunan da ke kama hayya yana tahiya makaranta. Sai kaga akwai bambanci da kama hayya da kake yi zuwa kasuwarka idan baka neman ilimi, da zuwa makaranta ne kake da garanti. Hadisi ƙarar manzon rahama ya bayyana muna, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna. Kadiba garanti, duk wanda ya kama hayya ta neman ilimi, ya kama hayya yana neman ilimi, ya san Allah da ya halicce shi, to Allah zai sauƙaƙe mai, Allah zai hore mai hayya zuwa ga aljanna. Kenan kana da garanti, in ka ba shiga aljanna ba, to ba ka mutu ba. In dai kana kan neman ilimi, to hayya ta shiga aljanna Allah ya sauƙaƙe maka ita, Allah ya sauƙaƙe maka ita. Kuma duk abin da za ka yi na duniya, za ka yin shi ne ala basira. Kasuwancin da ma kake yi, za ka ji daɗin mu'amalarka da mutane, kana iya guje ma abin da yake haram, kana iya gano abin da yake halalkinka. Mu'amalarka za ta yi kyau da Ubangijinka, mu'amalarka da iyalinka za ta yi kyau, mu'amalarka da abokananka za ta yi kyau, mu'amalarka da abokanan sana'a za ta yi kyau, saboda kana da ilimi. To kuma gashi wurin Allah kana da garanti. Da shi ne manzon rahama ke karantar da mu wannan. Kawai ya isa mu gano da cewa lalle ilimi ba ƙaramin fallat yake da ita ba a wurin Allah. Lalle ilimi yana da falala a wurin Allah. Annabi ya ci gaba ya ce, innal mala'ikata wa innal mala'ikata la tadau ajnahataha li talibil ilmi. Annabi ya ce mala'iku suna aje fukafukansu saboda mai neman ilimi. Mai neman ilimi, mala'iku suna cikin yawo, idan sun ga mai neman ilimi sabkowa suke yi. Wasu sun ka ce sabkowa suke su shinhiɗa mai fuka-fukai ya taka, irin da ana ma shugabannin ƙasa aza musu tafi su taka. To haka mala'iku ke yi. Wasu ce a mala'iku na sabkowa. Duk da yadda mala'iku sun ga kasan dai akwai girmamawa, akwai darajantawa ga mai neman ilimi. Kadib mala'iku Allah. To kaga wannan yana karantar da mu ne falalan ilimi. Saboda mi mala'iku suke yin haka? Annabi ya ce ridan bima yasnau, saboda yarda da abin da yake aikatawa na neman ilimi. Kai kawansa yana so ya san Allah da ya halicce shi, ya san yadda zai bauta ma Allah.
Annabi ya ci gaba ya ce, wa idza marartum bi riyadil janna farta'u. Wani wuri annabi ya ce idan kun ka biyo zuwa ga fadama, dausayi na aljanna, annabi ya ce kar ku wuce, ku tsaya ku yi kiyo wannan wuri. In kun ka biyo dausayi na aljanna, fadama ta aljanna, annabi ya ce kar ku wuce, ku tsaya ku yi kiyo. Kamar kai ne kun biyo kuna jin yunwa, sai ku biyo da jardin, komi akwai na nau'in abinci, kuma ga ruwa masu sanyi. Sai mai gonar da kan shi muku ga ce in kun ka biyo wuri kaza akwai gona, ku tsaya ku yi kiyo, ku tsaya ku ci abinci ku wuce. Da Allah, wannan ni'ima ce ko ba ni'ima bace? Kun samu garanti ko za ku magance yunwa. To wannan duniya ce kenan. To shine annabi ke bayyana mana nan dausayi na aljanna. Ina ne dausayin aljanna wanda idan kun ka biyo za ku tsaya ku yi kiyo? Sahabbai da kansu sun tambayi manzon rahama, qalu, sun ce, ya rasulullah, wa ma riyadul janna? Menene dausayin aljanna? Wani wuri ne dausayin aljanna yake? Qala, annabi ya ce, majalisul ilmi, majalisul ilmi, inda kaga ana neman ilimi, makaranta inda ake zuwa a ɗauko karatu, to wannan wuri shine dausayin aljanna. Ko da ba ka ake ma karatu ba, tsaya wanda za ka yi kawai kamar ka yi kiyo ne ka huce, saboda sai ka ji kalmomi wanda za su amfana da kai duniya ka da lahirarka. Sai ka samu nutsuwa wadda baka samu ta ko'ina sai irin wannan wurare. Majdama qaumun fi baitin min buyutillahi yatluna kitaballahi wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihim sakina wa ghashiyatuhum arrahma wa haffatuhum almalaika wa dhakarahum Allahu fi man indahu. Irin wannan wurare ne kawai suke da wannan garanti. Annabi ya ce mutane ba za su taro ba ɗaki daga cikin ɗakunan Allah, suna karanta littafin Allah, suna ƙara ma junansu ilimi, annabi ya ce face natsuwa sai ta sauko a kansu, rahama Allah sai ta lulluɓe su, mala'ikun Allah sai sun zagaye su, kuma Allah sai ya ambace su can cikin taro na mala'iku. To da Allah, wani wuri ne yake da garanti ga irin wannan wuri? To amma mutum nawa suke kawar da kai daga irin wannan majalisai ne na ilimi? To lalle ashe majalisi na ilimi ya cancanta a kire shi riyadul janna, fadama aljanna, dausayi na aljanna, saboda ga ni'imomin da akwai, saboda ga abubuwan da Allah ya keɓantar da irin wannan wurare da su, wanda ba wasu wuraren da suke da irin wannan sai wannan dausayi na aljanna, sai irin wannan majalisi na ilimi. Ashe wannan ya isa mu gano da cewa lalle ilimi ba ƙaramin abu ba ne. Ilimi, idan kaga Allah ya taimake ka kana zuwa makaranta, malam, kana karatun addini, kai godiya ga Allah. Zaɓe ne na Allah, Allah ya zaɓe ka. Summa awrathana alkitaba alladhina istafaina min ibadina, in ji Allah.
ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا، فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله، ذلك هو الفضل الكبير.
Jannatu adnin yadkhulunaha.
جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ويلبسون ثيابا ويلبسون. جنات عدن
يدخلونها، نعم.
يدخلونها يحلون فيها من أساور، يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا.
ولباسهم فيها حرير.
Yayi, Allah saka da alkhairi. Kun ga wannan aya tana karantar da mu saboda muhimmancin ilimi. Idan kan nemi ilimi, ko da aikinka bai kai irin na suwana ba, saboda muhimmancin ilimin, za mu ga ƙarshe dai Allah ya ce kai da aljanna ne, saboda Allah ya zaɓe ka da abin da bai zaɓi sauran al'umma da shi ba. Shi ne Allah ta sun ma'aurar sanar kitabar ladina stafaina min ibadina. Sannan wannan littafi na Alƙur'ani, Allah ya ce mun gadar da shi da wasu daga cikin bayinmu wanda Allah ya ce mun zaɓe su. Wasu daga cikin bayinmu wanda mun ka zaɓe su, Allah ya ce mun gadar da su wannan Alƙur'ani. To sai Allah ya karkasa su. Wa minhum muqtasidun, cikin su akwai mai tsakaitawa. Wannan maudu'i ne na Malam Musa, ban so in shiga ciki ne ƙwarai. Akwai masu takaitawa, ba su aiki, ba su aiki iri yadda ya kamata. Bahaushe ya ce ana bara ana karo. Allah ya ce wa minhum zalimun li nafsihi, kai cikin su akwai mai zalunta kansa, ga ilimi amma kun ba aiki da ilimi. Wa minhum muqtasidun, daga cikin su akwai mai tsakaitawa, ka sami cikin aiki gwada ka sami cikin lala aiki. Sai Allah ya ce wa minhum sabiqun bil khairati, cikin su kuma akwai masu tsere tsere cikin alkhairi, duk abin da suke aikatawa alkhairi ne. Allah ya ce zalika huwa al-fadlul kabir. Ka samu kanka cikin wannan mutane wanda Allah ya zaba, kai falala ce mai girma. Ƙarshen abin Allah ya ce jannatu adanin yadkhulunaha. Shi yasa maluma sun ce da zalimun li nafsi da muqtasidun da sabiqun bil khairati, duka dai ƙarshe Allah ya ce jannatu adan yadkhulunaha, tunda an kawo jami'i duk aljanna za su shiga, sai dai idan an shiga a bambanta, ko ba haka ba? Saboda aljanna ta sabiqun bil khairati tana da bambanci. To dukkanin su Allah ya ce jannatu adan, jannatu adan yadkhulunaha, aljanna ce ta zama wanda za su shige ta. Yuhallawna fiha min asawir min dhahabi wa lu'lu'a. Kun ga ƙarshen dai lamarin za su shiga aljanna, saboda me? Allah ya zaɓe su da ilimi, Allah ya ba su ilimi. To ashe ilimi abu ne wanda ya kamata lalle mu mai da hankali wajen neman sa, domin Allah ya sanya mu cikin bayun da ya zaba. Amma lokacin da mun kai zaman ba mu neman ilimi, to wannan ba mu cuta mu kowa ba, kawunan muna mun cuta mu, mun cuta mu kawunan mu. Ashe ilimi abin nema ne, saboda Allah ya fifita ma'abuta ilimi, ya bambanta su a cikin al'umma akan wanda ba su ba. Wani wurin annabi cewa yi wa innal alima la yastaghfiru lahu man fis samawati wa man fil ardi hatta alhitani fil ma'i. Annabi ya ce ku sani malami rabbani mai karantar da al'umma saƙon da annabi ya zo da shi, yana karantar da al'umma tauhidi, yana karantar da al'umma alkhairi. Annabi ya ce irin wannan malami duk halittun da ke cikin sammai da ƙasai suna nema mai gafar Ubangiji. Duk halittun da ke cikin sammai da ƙasai suna nema mai gafar Ubangiji. Annabi ya ce hatta alhitani fil ma'i, hatta kihaye da suke cikin ruwa suna neman malamin Allah gafar Ubangiji. Allah wannan falala ha'ina. Kuma halittar sammai da ƙasai, mala'iku suna sama, akwai mala'ikun da ke ƙasa ma suna yawo. Kenan mala'iku na sama da na ƙasa duk suna neman magafar Ubangiji. Ga mutane, ga aljanu, ga halittu gaba ɗaya, kuma halittun kirki suna neman malamin Allah gafara. Annabi ya ce wa fadlul alimi ala al'abidi, misalin malami mai bauta ga Allah, masani mai aiki da ilimin, misali ne da wanda shi ibada ce kawai yake yi, baya bauta ga Allah. Annabi ya ce misalin su ka fadlil qamar ala sa'iril kawakibi. Bambancin malami da wanda shi yana ta ibada ne baya da ilimi, bambancin su annabi ya ce yadda ka san wata da sarwar tauraro. Da Allah, da wata da tauraro wai haske?
Musamman yana Lailatul Badari, a ce yana 14, 15. To shine bambancin malami da wanda ba malami ba. Annabi ya ce, innal ulama'a warasatul anbiya, malumma magada annabawa ne, malumma magada annabawa ne, inji manzon rahma sallallahu alaihi wasallam. Wa innal anbiya lam yuwarrithu dirhaman wala dinari. Annabi ya ce su ko malumma ba su bar gado na dirhami ba ko dinari, abinda sun ka bari, sun bar ilimi ne. Innama warasul ilma, ilimi sun ka bari, kuma shine malumma sun ka gada. Kuma ilimin nan da sun ka bari, faman akhadha bihi akhadha bi haddin wafiri, duk wanda ya riko da wannan gadon annabawa ya yi riko da babban rabo. Ashe duk wani abu da ka samu nan duniya, in dai ba ilimin addini bane, ba a kira shi babban rabo. Ilimin addini shine babban rabo, saboda me? Kai wanda ka gada annaba ne ka gada. Mun fahimta ko? Ai ko duniyance, da wanda ya gadi wanda yake talaka bawan Allah bai da komi, da wanda ya gadi hamshaki mai kuɗi, ai kaga cewa ne ya samu babban rabo, kuma haka ba? Saboda an sa an bar mai dukiya mai yawa. To kadiba bambancin talaka da mawadaci. Idan mutum ya gadi mawadaci, ana cewa ya samu babban rabo fiye da wancan wanda ya gadi talaka, misali ɓangaren kuɗi. To ina da bambancin gadon manzan rahama da wanda ba manzan rahama ba? Lalle shi ne babban rabo. Duk wanda ya gadi ilimi, to ya gadi babban rabo. Duk wanda yake ma'abuci ilimi, to ya gadi babban rabo, saboda wahayi ne wanda Allah yake aiko wa annaba da manzanni da shi. To kai ko ka shiga cikin magada annaba da manzanni, ai wannan ya ishe ka alfahari. To muna roƙon Allah ya sanya mu cikin magada annabawa. Ana nuna mai lokaci ya riga yayi. Abin da makaranta daidai, Allah ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta mu da ɗibe cikin zuciyoyin bayinsa. Malamin mu Malam Adam da ya sanadiyar taron mu, Allah ya ƙara ma rayuwarsa albarka. Ɗaliban da Allah ya kaddare su da sabki Alƙur'ani, Allah ya ba su dama su yi aiki da abin da sun ka karanta. Allah ya sa musulunci da musulmi su yi alfahari da ilimin da sun ka nema sun ka samu. Wa subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.